Rashin So babi na 13. Cikin jin daɗi Rufaida ta ce, "Amin Ummi." Komawa wurin Suhail ta yi suka ci gaba da wasanninsu da guje-guje, suna tsalle-tsalle da dariya-dariya na ƙuruciya. Tabarmar Naja'atu ta shiga ta ɗauko ta cikin ɗaki, ita kaɗai ce a cikin gidan sai su Rufaida, saboda Anna ta tafi biki gidan maƙota. Zaunawa ta yi ta ɗauko Arba'una Hadis tana karantawa. Bata daɗe da fara karatu ba sai ga sallamar Saliha ta shigo cikin gida. Amsa mata Naja'atu ta yi cikin sakin fuska da walwala sosai. Ta ƙaraso wurin Naja'atu ta yi ta rungume ta cikin tsantsanin farin ciki da murnar ganin juna. Sun jima ƙanƙame da junansu, sannan daga baya suka zare jikinsu. A nan Naja'atu ta sakar mata murmushi ta ce, "Aminiyata, na yi matuƙar kewarki." "Ni ma na yi kewarki. Yaushe da rabon da mu ga juna? Gaskiya mun yi wata 3 rabon da mu ga junanmu. Yanzu dai ɗan bani minti 5 ina zuwa," cewar Naja'atu lokacin da ta tashi tsaye ta faɗa cikin ɗakin Anna. Bata wani jima ba sai ga ta shiga ɗakin ba. Sai ga ta fito da tire cike da ruwan sanyi da abinci. Kawowa ta yi ta ajiye a gabanta, tana jifarta da murmushi ta ce, "Bismillah ƙawata." Ruwa kawai Saliha ta ɗauka ta sha, sannan ta ajiye kofin a saman tire ɗin ta ce, "Naja'atu, ki yi haƙuri da rashin zuwa na wurinki. Wallahi ban san Bashir ya kore ki daga cikin gidan nan ba, da gidansa ba, sai shekaran jiya baban Rayyanu ke gaya min, amma kwata-kwata ban ji labarin ba ko a bakin kishiyarki ba, balle a maƙota. Wai shin meye musabbabin abin da ya sa ya kore ki daga cikin gidansa, Naja'atu, ko kuwa rashin son da yake miki ya jawo hakan?" Ƙwalla baƙin ciki ne ya cika mata idanu. Cikin ɗacin rai ta ce da jimami da wulaƙancin da Bashir yake yi mata ta ce, "Babu abin da na yi masa Saliha, so na ne baya yi a zuciyarsa, amma rashin so da yake min bai tashi bayyana ba sai bayan ya aure ni, ya auri Hasina. Ina cikin matsananciyar damuwa da ƙuncin rayuwa. Ni dai a rayuwata ban san abin da nake yi wa Bashir mara daɗi ba wanda ya zama silar haddasa wulaƙanci da rashin so a tsakaninmu tun farkon aurenmu da shi. Yana matuƙar sona, yana mutuwar sona, ina son shi nima, yana matuƙar tarairayata tare da nuna mini tsantsar soyayya gaskiya wanda baki yayi kaɗan ya kwatanta irin soyayyar da yake yi mini. Amma yanzu ban san me yasa ya juya baya a lokacin da nake buƙatar kulawa da taimakonsa ba." Tana dasa aya hawaye masu raɗaɗi suka wanke mata fuskarta saboda wani irin raɗaɗin ciwo da zafi da take ji a ranta. Ta rasa sukuni da walwala a zuciyarta, ta rasa waye zai wanke mata cuta da raɗaɗin da ke cikin maƙale a cikin zuciyarta. Tabbas har gobe tana nadamar auren Bashir a rayuwarta, saboda ya riga da ya hargitsa zuciyarta, ya tarwatsa mata farin cikin rayuwarta. Saliha ta sanya hannu ta share mata hawaye cike da matuƙar tausayawa da jin ɗacin zuciyarta. Huci ta yi mai tattare da damuwa ta ce, "Ki daina kuka Naja'atu, na san yadda kike ji a zuciyarki babu daɗi, amma ina so ki sanya wa zuciyarki haƙuri da dangana. Tabbas wata rana sai dai ki bayar da labarin wannan abin da yake faruwa da ke. Jarabta ce daga Allah yake yi miki domin ya gwada imaninki, ya ga ko zaki iya yin haƙuri. Na san duk abin da ya same ni yana daga cikin jarrabawar rayuwata, sannan Allah baya jarrabar bawa abin da ba zai iya haƙuri da dangana ba. Haƙƙun komai zai wuce a rayuwa kamar dai ba a taɓa faruwa ba." "Tabbas haka ne Naja'atu, Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu. Ina Anna ne ta je tun da na zo ban ji maganarta ba?" Murmushi ta yi, murmushi da bai kai zuci ba ta yi ta ce, "Ta tafi gidan maƙota biki tun safe, daga ni sai yara kawai ne a cikin gida." "Allah sarki, idan ta dawo ina gaishe ta, za ta ji aminiyata." Saliha ta kalle ta cikin tausayawa ta ce, "Bashir ɗin ya zo wurinki ne biko ko har yanzu bai zo ba?" Naja'atu ta bintsire baki ta ce, "Ina zai zo kuwa shi da yake da Hasina? Kuma kin san ni ba matar so bace ba, wadda ake so da ƙauna ai ita ake biyowa biko. Ni da baya so baya ƙauna ta ya kike tunanin zai biyo ni? Dama saki na yayi da yanzu na yi idda na samu wani mijin aure, wataƙila ma na samu sassauci da jin daɗin rayuwar aure idan na ƙara gaba.
Dai ci gaba da haƙuri, komai zai yi daidai, kuma duk abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarki Allah Ubangiji ya tabbatar miki da shi. Naja'atu ya kuma kauda duk wata fitina a rayuwarki ga musanya miki da wadda ya fi alkhairi. Amin Saliha. Ina Rayyanu yake? Rayyanu shi da Shamsiyya suna gidan iyayen Salisu, sun je yi musu kwana 2 a can. Ayya, idan kin je gida ki shafa min kan ƴaƴana. Ok, zan yi. Fitar hirarsu suka ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Saliha ta miƙe tsaye tana niyyar zuwa gida, sai ga Anna ta kutso kai har cikin gidan. Da sallama amsa mata suka yi cikin girmamawa. Saliha ta duƙa ta gaida Anna, Anna ta amsa mata fuskarta a sake cikin walwala. Sun gaggaisa, sannan Saliha ta yi musu sai wata rana ta nufi hanyar fita daga cikin gida. Naja'atu ta ja mahaifinta ta yafa ta yi mata rakiya har bakin ƙofar gidansu. A nan ma sai da suka yi hira kamar kada su rabu da juna. Sannan a ƙarshe Naja'atu ta tara mata keke napep suka yi jinga da shi ta biya kuɗin sa. Saliha ta shiga cikin napep ɗin ta zauna, mai keke napep ɗin ya tada napep ɗinsa ya fice. Hannu Naja'atu ta ɗaga tana yi mata bye bye har sai da ta ga giftawar napep ɗin, sannan ta juya ta koma cikin gidansu cike da matuƙar farin ciki da sanyin zuciya. A cikin wani madaidaicin ofis na hango Bashir zaune saman kujera yana wasu rubuce-rubuce a takardar aiki yake yi cikin hikima da ƙwarewa. Kansa notice yake a ƙasa, ya maida hankalinsa kwacokan akan abin da yake yi. Can sai ga sallamar Malam Halilu abokinsa ya shigo cikin ofis ɗin kai tsaye. Yana isowa ya ja kujera ya zauna ya ce, "Sannu da aiki Bashiru, tun ɗazu nake son shigowa wurinka amma aiki ya ɓoye ni." Bashir ya ajiye biro da ke hannunsa ya ɗago kansa ya ce, "Yauwa abokina, gani ina sauraron ka." Malam Halilu ya murtsuka tare da gyara zamansa ya ce, Ya kamata ka maida Naja'atu ɗakin ta haka nan saboda kaga ai ta sha zama a gidansu sosai." Ya Bashir ya yi yaƙe tare da hamma alamar ya gaji sosai. Ya ce, Saboda me zaka ce in mayar da ita gidana bayan ka san duniya babu wanda na tsana irinta? Idan ina ganin ta ji nake kamar in daɓa mata wuƙa a ƙahon zuciyarta. Idan ina ganin ta ji nake kamar an daɓa min wuƙa, kamar in daɓa wa kaina wuƙa a ƙahon zuciyarta. Malam Halilu ya ja dogon murmushi, ya ja dogon numfashi ya ce, "Yanzu kuwa zan gaya maka dalilin da yasa nace ka mayar da matarka, kawo kunnenka ka ji." Bashir ya tara kunnensa a daidai bakin Malam Halilu ya yi gaya masa waɗansu irin maganganu wanda ko ni ban ji abin da suke faɗa ba, balantana in sanar muku. Sun jima suna maganganunsu a kunnensu, sannan daga ƙarshe Bashir ya janye kunnensa suna ƙyalƙyalewa dariya kamar ba za su daina ba. Can suka tsagaita da dariyarsu, ya Bashir ya kalle shi ya ce, "Haliru, baka da sauƙi, ashe wannan maganganun haka sai ka ce mai ƙwaƙwalwar kwamfuta. Ni fa da kake gani na bani da wasa cikin dukkanin al'amarina." Bashir ya dariya ya ce, "Ai daga gani kam baka da wasa." Malam Haliru ya ce, "Ka yi haƙuri, ka tabbatar da ka mayar da matarka a ɗakinta, ka san lamarin mata sai haƙuri da juriya." Bashir ya ce, Da yardar Allah zan yi ƙoƙarin wurin ganin na je gidansu biko. Aiko iyayena ba su san ban maida Naja'atu ɗakinta ba, saboda tun watanni 3 da suka wuce Alhaji ya kira ni ya yi min faɗa akan in mayar da ita ɗakinta. Na nuna masa zan maida ta, amma daga baya na share maganar domin a lokacin da ina cikin zafi da raɗaɗin abin gaskiya ya za a yi ya gaskiya za ka yi ɗaurewa kawai za ka yi ka maida ta. Ringin ɗin wayar Bashir ne ya katse wa Malam Halilu hanzari, dole ya ja bakinsa ya tsuke. Bashir ya ɗauki phone ɗin da ke saman tebur ɗin tare da danna receive call ya ce, "Ina yini Alhaji?" Tsawa ya ji an daka masa cikin wayar. Alhaji Tasi'u ya ce, "Dakata, bana son gaisuwarka, ka riƙe abarka." Jikin Bashir ya ɗau rawa ya ce, "Lafiya Alhaji, lafiya me na yi maka?" "Wato baka da laifi da kai min, ban da laifi da kai min ba dan ina idan kana son ka ji laifinka to ka isko ni a gida, amma ka sani na fi ƙarfin ka maida ni dattijon banza wallahi." To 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 Alhaji, gani nan zuwa yanzu.
Allah ya baka haƙuri. Bana buƙatar a bayar da haƙurinka, Bashir. Abin da nake so da kai kawai ka zo ka same ni a gida yanzu, zan zo yanzun nan. Alhaji Tasi'u ya katse wayar a hasale cikin haushin Bashir ya sauke numfashi tare da mayar da kallonsa wurin Malam har ya ce, Alhaji ke neman na a gida, ina ganin yanzu yanzu zan rufe ofis ɗina in je in ji dalilin da yake rufe min. Haliru ya ce, ina ganin kamar baya wuce maganar Naja'atu da ka ƙi mayar da ita gidanka. Bashir ya jijjiga kansa alamar gamsuwa ya ce, ni ma fa haka nake tunani. Idan kuwa haka ne, na san zan sha faɗa a wurin Alhaji akan tsinanniyar yarinyar nan. Akan ta ma ne sai dai ka toshe kunnenka daga sauraron wasu maganganu, saboda su iyayenka ne, babu yadda za a yi da su sai haƙuri da gaskiyarka. Bara in haɗa kayayyaki na in wuce. Haliru ya miƙe tsaye ya ce, to ba matsala, ni zan wuce, sai mun yi haɗu a majalisar mu. Okay friend, cewar Bashir. Malam Haliru ya fice daga ofis ɗin yayin da Bashir ya kammala haɗa komai nasa ya bar ofis ɗin, ya jawo ƙofar yayi ya kulle. Direct inda ya faka mashin ɗinsa ya nufa cikin filin makarantar. Yana isa wurin mashin ɗin ya sanya makulli ya tayar da mashin ɗin tare da ficewa daga cikin makarantar, ya nufi hanyar zuwa gidansu cikin faɗuwar gaba ya tsinkewar zuciya gabansa sai ɗarɗarɗar yake yi masa ɗaurewa kawai yake yi saboda su iyaye komai nasu ke komai rashin kirkin su ba a taɓa canza su. Ya Bashir yana isa wurin parking lot ya parking mashin ɗinsa tare da zare key ɗinsa ya nufi cikin tsakiyar falo. Kai tsaye yana shiga ya tarar da ba kowa a cikin falon. Masauki ya yi wa kansa a saman cushion ɗin da ke maƙale a cikin falon. Kunna TV show ya yi ya fara kallo. Can ba daɗewa ba ya tsinkayo muryar iyayensa suna tattaunawa a takun tafiyarsu suna nufo cikin falon. Suna ƙarasowa cikin falon suka zazzauna saman cushion. Ya Bashir ya gaida su, suka amsa fuska a ɗaure. Tun nan jikinsa ya ƙara yin sanyi sosai. Wani irin kallo suke jifarsa da shi mai ɗauke da ma'anoni masu yawa. Alhaji Tasi'u ne ya gyara murya ya ce tare da sauke nannausar ajiyar zuciya da nausar numfashin takaici ya ce, Bashir, wato tun wata 3 da suka wuce da nace ka je gidan su Naja'atu ka ba su haƙuri ka mayar da matarka, ashe baka tafi ba saboda ka raina ne, baka san daraja na ba. Akan me zan baka umarni ka ƙi bi umarni na? Cikin fargaba da karayar zuciya ya Bashir ya noce kansa a ƙasa yana kallon kafet ɗin da yake shimfiɗe a cikin falon ya ce, ba laifina ba ne ba Alhaji, akasi aka samu, ayyuka sun min yawa, shi yasa ka ga ban je ba, amma ba da son raina na ƙi zuwa. Tsawar Alhaji ya daka masa ne ya sa ya kasa ƙarasa maganarsa. Cikin takaici ya ce, kar ka kuskura ka ƙara sharara min ƙarya Bashir, idan banda kana ƙaton maƙaryaci har tsawon wata 3 ka ce baka samu damar keɓe kwana guda rak ka je bikon matarka ba, wannan maganar ka bata da ko kawo ƙwallo ba saboda ƙarya ne. Bashir ya maraice fuska ya ce, kai haƙuri Alhaji, gobe zan je. Babu wani haƙurin da zaka bani, ka riga da ka watsa min ƙasa a idanu, ka nuna min ban isa da kai ba Bashir. Saboda haka na baka kwana 2 ka je ka maida matarka, idan ba haka ba zan yi mummunan saɓa maka. Ka ji dai abin da na gaya maka. Bashir ya kalli gefen Hajiya Hannatu yana roƙonta a cikin idanu akan ta saka baki cikin maganar. Hajiya ta yi biris da shi, yayi kamar dai bata fahimci abin da ya dosa ba. Sassauta muryarsa yayi ƙasa, yayi kamar na ƙwarai cikin nadama ya ce, ba zan yi ma kwana 2 ba zan je bikonta ba. Ba zan yi ma kwana 2 ban je bikonta ba Alhaji, ka yafe min, na san na yi kuskure a baya. Alhaji ya tsura masa idanu yana kallonsa na wani lokaci can dai ya kau da kansa ya ce, babu komai, ya riga da ya wuce. Na gode sosai Alhaji, Ubangiji Allah ya ƙara girma, amin. Lokacin ne Hajiya Hannatu ta ce, Bashir, idan ka mayar da Naja'atu ka ɗaure ka dinga kwatanta adalci a tsakaninsu. Bana son na kuma jin labarin Cewa kana fifita wata a kanta. Sannan ka yi iya bakin ƙoƙarinka wurin ganin ka ɓoye soyayyar da kake fi da ka ɓoye soyayyar wadda ka fi ƙauna a zuciyarka domin gidanka ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bashir ya gyaɗa kansa ya ce, "Da yardar Allah zan yi amfani da shawarar da kuka bani, iyayena." A tare suka ce, "Ubangiji Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, amin ya rabbi." Tashi tsaye ya ce, "Ni zan wuce gida. Ka gaida Hasina," in ji Hasiya, in ji Hajiya Hannatu. "Zan gaya mata insha Allahu." Yana ƙarasa maganarsa ya fice da sauri daga cikin falon, ya nufi inda ya faka mashin ɗin shi. Yana zuwa ya hau saman mashin ɗinsa ya fice daga cikin gidan da masifaffen gudu. Hasina na hango cikin kicin tana kaciniyar ɗora dinner, fried rice ce tana ƙoƙarin girkawa. Ƙamshin girkin duk ya gauraye sassan cikin gidan gaba ɗaya yayin da take waƙa a wayarta sai aiki take yi tana kaɗa ƙugu da karkaɗa jikinta cikin salo da ƙwarewa. Ta jima ta fara girkinta tana dahuwa, ta juya abincinta cikin babbar kula ta rufe.